والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Ta jama'ar musulmi, kamar yadda kuka saurare ni a wannan matsaya ta wa'azin musulunci wadda muke yin ta kan mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azi na musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa. Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Allah ya ji kan babban malaminsa na sunna a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Wayannan manyan malama da suka yi arangama da matsaloli na Turawa mulkin mallaka bayan gabatar jagororinmu na kafa daular Usmaniya don jaddada addinin musulunci a wannan nahiya ta Sudaniya, a Sheikh Uthman bin Fodi, Sheikh Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, suka yi aiki na jaddada musulunci. Allah ya nuna ya karɓa, don ba a ce malam wane ga karatunsa ga kaza, sai a duba a ga yaya ɗalibansa, yaya karantarwar tasa. Kowa ya duba Najeriya, wannan yanki namu na arewa da makwabtanmu, ya san su Sheikh Usman bin Fodi sun yi aiki. Irin aran gama da Turawan mulkin mallaka da suka faɗo kwaram a wani tsakani da sashin mutane suka yi wasa da karatu, suka zo Turawan suka shekara 60 suna mana jagwalgwalo a ƙasarmu. Amma wallahi gashi sun yi sun gama sun tafi sun bar mu tama. Mutum ya zo ya duba inda wa'azin nan na Gwandu ya cika ya tumbatsa, ga dai mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Sannan da yake tarbiyya ce ta addinin musulunci, ga kuma gwamnan da ya riƙa ya shekara 8 yana jagorantar mutane, shi ma ya taho tare da gwamnan mai ci yanzu. Muna iya cewa gawa ga ƙani. Kuma a yanzu ma a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim, to gwamna da ya gabata shine minista na wato tsare-tsare na tattalin arziki na ƙasa da yadda abubuwan dukiyar ƙasa zai tafi cikin tsari mai kyau, minista na budget and planning, inda da turanci za a faɗa, mai suna Atiku Bagudu, Sanata Atiku Abubakar Bagudu, Allah ya ƙara musu albarka, Bagudu. Wanda duk cikinsu sananniyar magana ce a gurin mu 'yan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, abokanan aiki ne wanda makami na mulki bai mantar da su abinda Allah ya halitta duniya da lahira don mu bauta masa da shi, wato addinin Allah, inna dina inda Allahi al-Islam, ba su manta da shi ba.
Ku duba dukkan kwamishinoninsu da duk wani mai faɗa a ji, shi mai gabatarwa da zayyana mana sunayen wanda suka halarta, ba wa'yanda ya tsallaka kuma ya tsaya ni saboda lura da lokaci, inda za a faɗi yawan managartan bayi a gurin nan sai mu kwana ba a gama ba. Gabaki ɗaya Allah ya sa duka mu 'yan aljanna firdaus ne da rahamar Ubangijinmu. To ya jama'ar musulmi na wannan jiha ta Kebbi, ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mun sauka gurin da yake mun saba, garin masoyi baya nisa, kuma mun zo mun yi farin gani, kuma Allah ya tona wa 'yan kwarmato da farfaganda asiri. Ku duba cikan nan da muka yi tankam cikin ƙasa Najeriya da ƙasashen waje, musamman makwabta jamhuriyar Nijar, Mali, Ghana, Benin da sauran ƙasashe. Al'ummar musulmi ga mutan ƙam. Allah mun gode maka. To ɗan makala ma garinka bai waye ba. Idan da yadda 'yan kwarmato suke yi a gidajen talabijin da rediyonsu na ƙasashen Turai da yaransu, wallahi da ba za a iya zuwa jihar Kebbi yanzu ba. To amma wa ya samu wani abu na ɗarɗar akan hanya cikinmu? To Allah ya ƙaryata su. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara wa jihar Kebbi lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda ya riƙe tuta muka fito muka duba gashi a gaba ya kama ƙaninsa Kashim Shettima. In mai ƙidaya jama'a ya ce, "Ahmad Bola Tinubu, mai addinin ka?" Ya ce, "Islam." Idan ya tambayi wato mataimakinsa Kashim Shettima, "Mai addininka?" Ya ce, "Islam." Ina leƙawa na ga musulmi a gaba, ga musulmi na riƙe a baya. Na shiga na ɗaga tutar musulunci na ce, "Muslim, Muslim." Jama'a, idan ba manta ba na faɗi wannan, kuma harshe na bai dakusa ba, kuma ba zai dakusa ba insha Allahu, da yardar Allah maɗaukakin sarki. Yadda wasu suka zo suka ce Christian, Christian, na ce Muslim, Muslim. Da yake abin a ƙasa ce da take siyasar Turawa, wato na zaɓe bisa ga yawan al'umma, ni a matsayina musulmi da sauran 'yan uwana musulmi maza, musulmi mata, muna da haƙƙin mu zaɓi abin da muke so ko da mai ja. Shi kiristan da ya ce Christian, Christian, yana da damar ya zaɓi nasa ko babu. Da 'yan magiro za su zo su ce 'yan magiro, 'yan magiro can bakinsu, suna da daman su zaɓi 'yan uwansu ko babu. To jama'a, da aka buga, wa Allah ya ba muka ci zaɓen? Mu ne. Mun ci zaɓen ba ƙuri'a, murɗiya muka yi, gaskiya ce. To Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah kai mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Ranar tashi alƙiyama ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka ba mu nasarar amsawa in an tambayi addinin mu a kabari mu ce mu musulmi ne. Muslim, Muslim. Jama'a, in za a yi adalci, aka ce ga zaɓe, na ce na namu, na namu, ku zo mu je. Wa na wa laifi? Yadda na yadda musulunci shine gaskiya, shine addinin Allah, Bautar Allah da Islam ita Allah zai karɓa a duniya, ita zai ba da sakamako na aljanna a lahira. Sai na ce na ji na gani, ni musulmi ne. To wa nawa laifi? Alhali musuluncin nan shine addinin mahaliccinmu Allah. Kuma ba da ka nake faɗa ba, Allah ne ce inna dina inda Allahi al-islam. Ala rama ga filinka.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ta jama'a, Allah ne Alƙur'ani ya ce inna dina, tabbas addini, inda Allahi, a wajen Allah, to ga sunansa ya ce al-islam, musulunci. Wannan faɗa ta Allah ba ta tashi. Wanda ya kokwanto game da cewa addinin Allah sunansa Islam, to in an zo lissafin musulmi yana ciki? To Allah ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, mu yi ibadar akan addininsa al-Islam. Kai har al'ummomin da suka gabata ba wanda ya saba wa juna cewa addinin Allah shine Islam. Hatta wayanda suka taɓa tashi, Yahudawa lokacin riƙon Attaura da gaskiya, da wanda suka taɓa tashi wato lokacin riƙon Injila da gaskiya, kowa a cikinsu ya wa Allah alkawari ran da Allah ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za su bauta wa Allah da al-Islam, musulunci. Daga baya da Allah ya zo ya turo shi, sai wa'yansu su son zuciya ya hana su cika wa Allah alkawari. Ba su warware alkawarin ba illa min ba'di ma Ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu, ga Alƙur'ani, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya isar da saƙon, sai suka tire, suka bijire, suka girman kai.
جاءهم العلم بغيا.
Yaya ku Yahudu da Nasarawa kuka yi wa Allah alkawari, sai da gaskiya ta zo ƙarara kuka ja da baya? Allah sai tona asiri ya ce bagayan bainahum, zalunci ne a tsakaninsu. Suna so waninsu ya kira ɗan uwansa Allah, alhali jama'a Allah nawa ne? Waye mahalicin kowa? Waye da duniya? Waye da lahira? To wanda ya bijire wa Islam, to da Allah yake so ya yaƙi, Allahu la yuharab, ba a yaƙi da Allah. Jama'ar musulmi, da yake ina so in yi matsaya ne ba tare da na tsawaita ba. Yanzu nan gaba ma a gabanmu da zaɓe ko ba zaɓe, kowa zai bugi ƙirji ne ya je shiga gidan gwamnati da ƙarfin tuwo, ko sai jama'a sun ce wane muke so? Jama'a, mu musamman ne da na waya nawa, na rantse da girman Allah, in na tashi zuwa zaɓe, zaɓen Muslim Muslim zan yi. Kuma ba da kana yi ba. Me sunan addinin Allah? Al-Islam, in jiwa? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yayi hadisi ya ce al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce shi ba. Yace wala yaslimuhu, idan ga musulmi ya tsaya wani na son ya fusge shi ya mar illa, to musulmin gaskiya la yaslimuhu, ba zai sallama shi ba.
Ma sallama musulmi da musulmi don wani? Idan muka goyi bayan musulmi, mun yi aiki da addinin Allah, mun yi aiki da faɗar manzan Allah. So da haka jama'a, mu ba Shi'a ba ne. Kar wani ya je cika layi yana neman wai zanga-zanga, a ce me ka, ya ce musulmi, a ce yaya aƙidarka, ya zagi na Aisha, ina Islam ɗin nasa? A ce me addininka, ya ce musulmi, ya zaɓi wanda Annabi ya ɗaga ya nuna, Sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce in kana son ka zauna da shi lafiya sai ka zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, in ji Shi'a. Ƙaga musu na yi ko haka suke? Wanda ya zagi Sayyidina Umar da Allah ya yaba masa, ya yaba manzon Allah ya yaba masa, wanda zai bi musulunci saboda Allah ya zagi Sayyidina Umar, ya zagi Sayyidina wato Abubakar. Jama'a, Allah nawa ne? Wanda ya zo ya ɗauko wani Allah ya ce wannan ma Allah ne, kamar da Shi'a suka ce Sayyidina Ali Allah ne a wajensu. Sayyidina Ali ya la'ance su, ya yaƙe su, wanne ne ba a yi ba? To mu dukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi ne da Allah ya yi ga manzansa, kuma Allah baya zaɓen tumun dare. Dan Allah matasa da dattijawa, mazanmu da mata, kar mu taɓa wasa da ƙuri'a. Mu yi ta don Allah, mu yi don mu zaɓi wanda muke ganin ya yarda da kaɗaitar Ubangiji, ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A nan za mu ci nasarar duniya da ta lahira. Jama'a, muna da fargabar yawa? Ma zauna ba mai ƙuri'a ba kuma mu ce yawan zai yi aiki? Ko kun san daga cikin baƙin jinin maƙiya addinin Allah, dandazon yawan da Allah ya bamu? To ya za a yi? Ga Jamus can sun yi auren jinsi sun ƙare, musulmi ya je can ya ci zaɓe ya shiga majalisa, bare mu dandazon musulmi. A yau ɗin nan musulmi nawa ne magajin gari a London? Suna da yawa. Sun manta da addininsu don sun je London. To ku Kiristocin Najeriya, muna kiran ku da sunan Allah, ku taho zuwa ga addinin Allah, ba zagi, ba duka. Sarakunan naku ma a London suna ta tuba, suna ta musulunta. Ko da suka zo suna roɗa ku, su sun riga suna ta tuba, kai kuma suna maka wawa ido. To duk 'yan Najeriya na kiran mu da sunan Allah, da mu musulmin da Kiristocin, mu zauna lafiya a ƙasar mu, mu yi karantarwa, mu karantar da 'ya'yanmu maza, mu karantar da 'ya'yanmu mata, mu nemi abin kanmu. Ga mai girma minista, na ji wani labari mai faranta rai a gurinsa. Da ikon Allah, mu manoma da masu aikin yi na hannu, na neman sana'a da 'yan kasuwa, da yardar Allah za mu caɓa a fagen alheri, in ji Minister Budget and Planning. Insha Allahu Allah ya taimake ku, ya taimaki wannan gwamnati. To kai ana gaya maka Muslim Muslim kana faɗa. Ni kwanan nan sai ga gwamnoni shida, ciki har da gwamnan Imo, ba kuma musulunta ya ba, ya zo suka raka shugabansu na siyasa tasu, suka je wato gurin da muka zauna, Council of Ulama and Elders a Jos, babban birnin jihar Plateau, Nigeria. Suka zo suka ce ga shugabansu na siyasarsu sun rako shi ya zo ya mana gaisuwar ban girma, don an yi lokacin da na ce ku zaɓi Nentawe, ba kuma na manta shi Kirista ba ne. Na wacika, na wacika a jihar Filato, na rasa musulmin da ya daure ya tsaya. Na ce to bayan hatsi ina wani tuwon? Na ce a cikinsu waye gashi ba musulmi ba amma ya yarda gwamnatin Muslim Muslim ta nasara? Sai aka ce ga Nentawe. Na ce jama'a mu zaɓe shi, Allah ya sa shi ma ya musulunta.
Da aka zo, shugaban tafiyarsu, gwamnan jihar Imo, ya zo ya ce, mun zo mu gaishe ku, mu nuna maka wannan da kuka ce a zaɓe shi nan, shugaban ƙasa ya ce ya jagorance mu, mun goyi baya, ya riƙe jam'iyyar APC. Ko na faɗa daidai? Ni ba ɗan siyasa ba ne. Ka ce APC ne waye waye, sai leƙa ina musulmi, wa ina musulmi ƙani, yan ce to kaga hanya ta. Ko ina yin wata siyasa ne don sunanta? Billahi lazi la ilaha illa huwa, manufata musulunci ciki da bai. In ka je kana mun wata fasara, to waccan taka ce, ni ta wata Islam ce. Gwamnan Imo ya ce da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya ba mu shi, ya ce mun yadda mun bi don mun ga tarbiyyar ku ne. Kai tarbiyyar ka mai kyau ce, kuma a duniya ya faɗa duk kun ji. To idan Kirista ya gane tarbiyyar musulunci na da kyau, to kai wane ya dai kana amsa musulunci, kana faɗa da Muslim Muslim? Allah ka keɓo bayi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To. Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya uban gayya, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, wato Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Har yanzu cikin waɗanda suka rako mai girma gwamna akwai Honorable Commissioner na Animal Health, wato Alaramma Muhammad Kabiru Usman Zuru, shi ma yana cikin waɗanda suka rako mai girma gwamna wannan wuri domin sauraron wannan wa'azi. Allah ya saka da alkhairi. A yanzu za mu kira mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Ya tafi? To.
To, shikenan, sai za mu ci gaba yanzu insha Allahu. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Usman Muhammad daga Ningi ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتيكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصيني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. ثم الصلاة والسلام سرمدا على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. سادتي وأخوتي، يرعاكم الله. سماحة المعالي والي ولاية كيبي الذي كان فينا ولم يكن إلا معنا، ونتحدث عن معينته معنا، Kauran Gwandu, Comrade دكتور ناصر، الذي يتولى شؤون هذه الولاية، نسأل الله أن يوفقه بما يحبه ويرضى. Inna Gwandu شيخنا شيخ إسماعيل إدريس بن زكريا رحمة الله عليه كان يحدثنا يوما يقول: في Gwandu نادرة الحوساوي، في Gwandu نادرة الحوساوي، بمعنى من الأقليات التي يسمى عبقري، رجل عبقري، وهو عبد الله بن فودي، تغمده الله برحمته، أخ للشيخ عثمان بن فودي، تغمده الله برحمته، أخ وابن للسلطان محمد بن بلو الذي كان ابن لهما. إخوتي في الله، هذه الموقع الجهبذة العلماء أتوا ليلقي إليكم كلمة، وما هي كلمة إلا كلمة التوحيد التي لا تجاوز أن نقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبادة وعقيدة. لماذا؟ لأن الله تبارك وتعالى قال في محكمه: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. إخوتي في الله، الإسلام دين، دين سواسية. فضيلة الشيخ محمد الثاني حيتحدث بكل بساطة وبكل شفافية حتى يسمع من لا يسمع ويفهم من لا يفهم. إنه رجل طيب ذو مكانة في هذا الموقع. وجزى الله عنا عن الإسلام خيرا. Bayin Allah, mun zo wannan gari na jihar Kebbi ba don komai ba sai don kira zuwa ga wannan addini na Musulunci. Bayin Allah, jama'a masu laifi, ku daina yin laifi, bai da kyau. Ina masu tare mutane a hanya? Ina masu tare mutane a hanya? Ku bari don Allah, ku bari don Allah, ku bari don Allah, ku bari don Allah. Ina masu ƙin ba da zakka? Ku bayar don Allah. Ina masu ƙin ba da zakka? Tana nan Wallahi kiyama dukan babba ba daɗi a lahira. Wallahi dukan babba a lahira akwai tashin hankali. Wallahi mutum zai sha wuya a lahira in bai bayar a nan ba. Wallahi a bayar, a bayar, a bayar, a bayar, a bayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sai gari ya waye. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da za mu kira domin ci gaba da wa'azi shine shugaban matasa na jihar Kaduna, Ustaz Mustapha Salihu Bamalli, shine zai zo domin ya gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Yusuf Shaibu Sambo ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. صدق الله العظيم.
Allah saka da alheri. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da juna a wannan dare mai albarka, yau Asabar 7 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447, wadda ya daidai da 30 ga wata na 8, shekara ta 2025 miladiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya nufe mu da haɗuwa a cikin wannan makeken gari mai albarka a garin Birnin Kebbi a jihar Kebbin, Najeriya, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, asasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka gafarta masa, wadda yanzu take ƙarƙashin jagorancin jagoran mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara ma malam kariya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa tsaro da shi da mataimakansa a dukkanin matakai. Mu kuma Allah ka azurta mu da yi musu biyayya ta tsakani da Allah. ‘Yan uwa, a ‘yan mintunan da nake da su, wani hadisi guda ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nake so in tunatar da mu, wadda zai haskaka mana, zai tsoratar da mu, kuma zai sanya mana linzami game da irin maganganun da muke furtawa da bakunanmu, wadda so da yawa idan ba mu yi taka tsantsan ba, Waɗannan maganganun sai su yi sanadin lalacewan ma'anan duniya, kuma su ja mana mummunan makoma na gobe kiyama. Allah ka tsare mu. Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce, ya manzon Allah, menene mafi yawan abin da ya fi kai mutane aljanna? Haka kuma, ya manzon Allah, menene mafi yawancin abin da ya fi kai mutane wuta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abu na farko da ya fi kai mutane aljanna, manzon Allah ya ce, taqwallahi, jin tsoron Allah. In dai kana so ka shiga aljanna, hanya mafi sauƙi ka ji tsoron Allah. In kana so ka samu aljannar Allah, hanyar da za ka riƙe ita ce ta jin tsoron Allah. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ma a cikin Alƙur'ani ya nuna mana cewa ita kanta aljannan yana gadar da ita ne ga bayinsa waɗanda suka kasance masu takawa. Allah ya ce a Suratu Maryam:
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah Maɗaukaki ya ce, tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Allah ya ce waccan aljannan nan ce wacce muke gadar da ita ga bayinmu waɗanda suka kasance masu takawa, masu tsoron Allah. Allah ka sa muna cikinsu. Maza Allah ya ce abu na biyu, wa husnul khuluqi, da kuma kyan hali, hali na gaskiya, hali na nagarta, hali na riƙon amana, hali na girmama na gaba, hali na tausayin na ƙasa, hali na sanin ya kamata, hali na kawaici, hali na dattako, hali na taimako, hali na kyauta, hali na alheri. Manzo Allah ya ce wannan shi ke kai mutane wuta. Aka ce ake kai mutane aljanna. Aka ce manzo Allah kuma, ya Rasulullah, menene abin da yafi kai mutane wuta? Sai manzo Allah ya ce al'ajwafan, wasu ramuka ne guda biyu, wasu lunguna ne guda biyu a jikin mutum. Mafi yawan waɗanda za ka gansu a wuta, ɗayan biyun nan ya kai su. Allah ka tsare mu. Na farko manzo Allah ya ce alfamu wal farju. Na farko baki, abin da bakunan su ke furtawa, abin da harsunan su ke giggirbawa na ƙarya, na ƙage, na sharri, na cin mutunci, na zubar da daraja, na abin da bai dace ba, to wannan yana kai mutane wuta. Shi yasa wata rana Mu'azu dan Jabal, Allah ya yarda da shi, da ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, gaya min abin da zan yi in shiga aljanna. Da manzon Allah ya gaya masa, ya gaya masa, sai manzon Allah ya ce, bana baka labarin abin da ya mallaki wannan gaba ɗaya ba? Ya ce, ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce, khuffa alaika hadha. Annabi ya ce, ka kama wannan harshen ka kenan. Ya ce, ya Rasulallahi, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Ya ce, ya manzo Allah, yanzu dama za a kama mu da abin da muke furtawa na maganganu? Ai mun ɗauka idan aka wayi gari kawai an baka dama kai ta magana, ka faɗi abin da ka ga dama, ka zagi wanda ka ga dama, ka soki wanda ka ga dama. Au da haka ka ɗauka, to ka yi kuskure. Ba a sakan maka harce a kan kai abin da ka ga dama ba, ba za ka faɗi wata kalma ba sai abin da Allah yake so ka faɗa. Ba za ka furta wani zance ba sai abin da zai jawo maka yardar Allah. Ai shi yasa manzo Allah a wani wurin ya ce, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kuma wanda diya imani da Allah da rana ta ƙarshe, ya faɗi alkhairi ko ya ja baki ya shiru. Ina jan hankalinmu, ina jan kunnenmu, musamman matasa, wallahi akwai maganganun da sun fi ƙarfinmu. Malam Bahaushe ya ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, kuma wutsiyar raƙumi te nesa da ƙasa. Da amma an wayi gari saboda arhan midiya za ka ji waɗansu suna furta kalmomin da ya girme su, kalmomin da sun fi ƙarfinsu, kalmomin da za su kawo fitina da ruɗani a cikin al'umma. Wallahi sai mun ji tsoron Allah. Kowa ya tsaya a matsayinsa, kuma ka ji tsoron Allah, ka sani cewa duk abin da ka furta na ranar alkiyama fa za a tutse ka ya maka hisabi a kai. Shi yasa abin da duk baka sani ban an tambaye ka, kar kai magana a kai. Me Allah ya ce da nassin Qur'ani?
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah maɗaukaki ya ce, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka tofa cikin abin da baka da ilimi a kai. Kar ka furta baka sani ba, kar ka ce ka sani. Baka nan kar ka ce ina wurin.
Ba ka a wurin aka ji, ka ce ina wurin aka yi. Wani ma ka ji a faɗi ƙarya ya ce ni ne shaida, kuma ƙarya yake, ya san ba a yi ba. Allah ya ce inna sam'a, lallai duk abin da kunne ya ji, wal basara, abin da duk ido ya gani, wal fu'ada, abin da duk zuciya ta kulla na alkhairi ko na sharri, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkanin wannan abin tambaya ne. Manzo Allah ya ce ka kiyaye harshenka, saboda mafi yawan abin da ke kai mutane wuta kenan. Har annabi yake ce ma Mu'azu, wa hal yakubbu an-nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Annabi ya ce ai ba abin da ke kifa mutane a wuta ta ka, kaga an ɗauki mutum an yi wurgi da shi cikin wuta ta kai ko ta karan hancinsa, face abin da harshensa ya girgirba, abin da ya furta ya ci mutuncin ma'abota addini. Yanzu yau za a wayi gari kaga mutum ba yi da alaka da addini, bai iya karatun Qur'ani ba, bai iya na hadisi ba, bai iya na fikihu ba, bai iya na tauhidi ba, ba wani abin da ya sani game da addini, amma kuma duk matsalar addini da malamai yana sa baki. To kai na ruwanka? Kai ba malami ba, kai ba ɗalibin ilimi ba, kai ba mai koya ba, ko majalisin karatun ma baka zuwa, amma maganar malamai kana sawa, ba fannin ka ba ne, zaka zo da bakon abu. Haka al-Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, ya ce man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaibi. Duk wanda ya magana a fannin da ba nashi ba zai zo da abubuwan mamaki. To kai ba malami ba, malanta fannin ka ce? Da ka kutsa baki kai magana sai a ji kaya ashar. To kai abin da ka iya kenan. Malanta ko ba a shari'a a cikinta, ko akwai? Sai a ji kayi zagi, kayi cin mutunci. A karantarwa addini babu wannan. Yasa annabi ya ce alfamu wal farju, da baki da al'aura su ne mafi yawan abin da suke kai mutane wuta. Ɗaya daga cikin magabata mai suna Bakar ibn Abdullahi al-Muzni, Allah ya gafarta masa. Sai wata rana aka ga shi mutum ne mai yawan yin shiru, bai cika son yin magana ba in ba ta kure ba. Sai aka ce da shi innaka tutilu samta, mun ga kana yawaita yin shiru, baka son yin magana, me yasa? Sai ya ce inna lisani saba'un in taraktuhu akalani. Ya ce kaga harshen nan nawa tsoron shi nake, yadda ka san naman daji ne mai hadari, yadda ka san zaki ne nake jin wannan harshen nawa ko kura, idan na sake shi ba kaidi zai cinye ni. Kamar yadda ka san kura za ta iya cinye mutum, zaki zai iya cinye mutum, to haka idan baka kiyaye harshenka ba, bakinka zai faɗa abin da zai ajalinka. Mu ji tsoron Allah cikin maganganunmu, mu ji tsoron Allah cikin abubuwan da muke rubutawa a kafafen sadarwa, mu ji tsoron Allah cikin abubuwan da muke yadawa. Yau ko baka yi rubutu ba, sai wani ya rubuta ƙarya, sai ka zo kai sharing, ka ba yada, ka shiga cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi laifuka masu girma, ya ce al-ishraku billah wa uququl walidain, ya ce kuma wa qawlu zur wa shahadatu zur, zancen ƙarya da ba da shaida akai. Malamai suka ce a wannan zamanin idan mutum ya zancen ƙarya a midiya, a kafar sadarwa, kai kuma da ka zo kaga ƙarya ne, sai kai sharing, kai ma duk mutane su ga ƙarya, me kai? Kai ma kai shahadatu zur, duk ka shiga cikin faɗin manzon Allah wanda annabi yayi ta maimaitawa har sahabbai sai da suka ci kai laitahu sakata, ina ma da yi shiru. Ba wai ba su fahimta ba ne, manzon Allah ya san sun fahimta, amma yana nanatawa ne dan abin ya zauna a ransu, yana nanatawa ne dan su gane girman lamarin, yana nanatawa ne dan su gane haɗarin lamarin. Ya masu wa'azi, karka ije alƙur'anin Allah a gabanka zaka fassara kai ƙarya, wallahi kama ka Allah zai. Karka ije littafin hadisi kai ƙarya, kama ka Allah zai yi. Karka ije wani littafi na musulunci kai ƙarya kuma kana tunanin zaka tsira. Baka ji abin da wancan mai hikima ya ce ba? Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri alal yabas. Yace tarjun najata, kana fatan ka tsira, amma wa lam tasluk masalikaha, baka kama hanyar tsiran ba. To kana so ka tsira amma bakinka kuma bai da control. Kana so ka tsira amma bakinka baka auna abin da kake faɗi. Yace to idan baka sani ba, inna safinata la tajri alal yabasi, ai lallai jirgin ruwa baya tafiya akan doran ƙasa. Ko ka taba ganin jirgin ruwa na tafiya a nan? Duk duniya ina zai tafiya? Akan ruwa. Saboda haka idan kana so ka tsira a duniya da lahira, ka sa ma bakinka linzami, banda barin zance. Allah ka shiryar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban matasa na jihar Kaduna, Ustaz Mustapha Salihu Albamalli, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kun san wa'azin matasa. Cikin waɗanda suka halarci wannan wuri akwai wato ciyaman na Algon na jihar Kebbi, Honorable Alhaji Muhammadu Tahiru Ambursa, shi mai masaukin baki ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar gudanarwa ta jihar Sokoto, Ustaz Yusuf Ƙaura Mai Shafi. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Nuraini Kamba ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam. Sai gari ya waye.
ربك واستغفر إنه كان. صدق الله العظيم.
تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأشهد أن الذي جاء به محمد حق، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن الصراط حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، أحييكم جميعا أقطعا بتحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sake nuna mana wannan lokaci namu da wannan ƙungiya mai albarka hamshakiya da ake kira Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wadda Shehul Islam al-marhum al-Sheikh Ismail da Idris Zakariya ya asasa asalin wannan ƙungiya tsawon shekaru 47 da suka gabata. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ga masa da rahamarsa, da shi da sauran malaman sunna, mujaddadin addinin musulunci na wannan nahiya ta Biladu Sudan, Biladu Tukurur, al-Sheikh Usman Nafode, da kanansa al-Sheikh Abdullah, da kuma ɗansu a Sudan Muhammadu Bello, da sauran ulama ul jihad, musamman wanda aka bayar tuta su 14 aka ɗaga zuwa suka koma 54, sarakunan musulmi har zuwa yanzu, alƙalan musulmi har zuwa yanzu, limaman musulmi har zuwa yanzu, ladanai musulmi har zuwa yanzu, masu fata alheri zuwa ga irin wannan tafiya ta sunna. Allah ya ji kan mamata daga cikinsu, wanda suka rage tare da mu, Allah ya ƙara mana imani, ya sa mu cika da imani. Wanda suka biyo baya, malaman sunna irin Sheikh Alhaji Abubakar Mahmudu Gumi da babban almajirinsa wanda kawo wannan ƙungiya, da kuma halifar su gashi nan zanne a Sheikh Muhammad Sani na Alhaji Yahya, da kuma mataimakinsu shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Nuhi, ‘yan agaji na ƙasa da ƙasa, ‘yan agaji na ƙoli, ‘yan agaji na jihohi da na tsakiya da na ƙasa da na ƙasan ƙasa, maza da mata masu sauraron wannan tafiya, masu cin kayan mu da wani suke suna nesa gare mu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ƙara mana imani, ya sa mu cika da imani. Babu shakka ƙasar Najeriya da kuma ƙasa maƙauciya da sauran ƙasashe sun yi arziki saboda samun irin wannan tafiya. Ba a samu ainihin al'ummi su gabata ba a ce ga annabin Allah na wa'azi, ga almajirai na bai da shi giye-giye, ya sa wane ya wa'azi, in ya ƙare wane shi wa'azi, ya ƙare shi shi rufe, ko ba mu fatan sa a ce an samu ƙungiyar waɗansu almajirai Da malamai suna bi gari da gari, gabar da yamma, kudu da arewa, suna wa'azi, sai dai su annabawan su kaɗai kawai suke wa'azi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabin farko, manzon farko wanda ya wa'azi, duniya ta makara da mutane. Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Yunus aya ta 77 na cewa watul alaihi naba nuhin.
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To ita ma wannan aya tana tafiya. Wato annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shi ne wa'azi, yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abun bautawa in ba shi ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya shekara 950 yana kira irin wannan wa'azin shi dai. Aka ruwan tufanu aka makar duniya, daga baya aka ba shi wancan da shekara 60, ya shekara 1000 da shekara 50 a wannan duniya, amma shi dai ke wa'azi. Wanda ya biyo ba gare shi annabi Hudu alaihi salatu wasalam, ya shekara 464 yana wa'azi, shi ma shi dai. Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Yunus ila yau ayata 50 zuwa 57 yana cewa wa ila adin ahahum.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Na'am, tabaraka wa ta'ala ce kuma mun aika annabi Hudu zuwa ga Adawa, shi ma ya zo ya masa wa'azi, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ku ba ku kasance ba wato illa masu ƙarya, in antum illa muftarun, in antum illa muftarun, in mushabbahatun bi laysa ta'malu amalan laysa illa tantaqid bi illa, illa takun fil Qur'an taqul in antum mutarin, lakin fil Qur'an hinama nuqidat sar in antum illa mutarun. Ba kasance ba face muka ƙarya. Annabi Nuhu ya samu gado daga Salihu alaihi salatu wassalam, shi ma shekara 280. Wa ila samuda ahahum salih.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Tabaraka wa ta'ala ce haka nan shi ma mun aiko annabi Salihu zuwa ga ainihin, wato mun aiko annabi Salihu zuwa ga Samudawa, shi ma haka ya wa'azinsa, ya kira ba shi tare da kowa wanda ke bai da shi almajirai ba wafatinsa, a ce sun biyo su ma suna wa'azi irin haka, gabar da yamma, kudu da arewa, ana wa'azi irin haka. Haka nan an ka samu bayan annabi Salihu, Ibrahim alaihi salatu wassalam ya biyo shekara 175 yana wa'azi, shi ma haka ne ya faɗa. Ya ce mutanensa da babansa gaba da gaba, ya ce me yasa waɗannan abubuwan da kuke bauta ma, ya ƙasƙanci abubuwan da suke bauta ma gumaka. Bayan Ibrahim sai aka samu ainihin Ludu alaihi salatu wassalam, shi ma Ludu ya zo ya yi wa'azi ga kira mutanensa cewa su ban mugunyan alfashiya, luwaɗi, tun wancan lokaci ake yin ta, har yanzu mutane ba su bari ba, ku ji tsoron Allah ya ku jama'a. Bayan Ludu ya ƙaura, aka zo aka samu annaba daban-daban suka biyo, sai aka rufe da don buga samfur da Musa da Harun, cewa Allah ya tabaraka ta'ala ya aiko Musa da Harun, su ma sun yi wa'azi ba tare da waɗansu mutane ba zuwa ga Fir'auna. Ashe kenan al'ummi sun gabata suna wa'azi ne, annaba da ke wa'azi da manzanni. Amma mu wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce,
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura Ali Imran aya ta 104, idan umarni ya taho daga sama zuwa ƙasa wajibi ne, farilla ne, rukuni ne da cin rukunin zamantakewa ta al'umma. Amma idan umarni tashi daga ƙasa zuwa sama, ba a ɗaga don sai ce Allah ba ni, ba umarni ne kake ba Allah ba, magiya ce kake yi.
Roƙo da tawalu hake, Allah in ya ga dama shi baka, in ya hana maka ba mai baka. Da wannan aya ce ashe yin wa'azi ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zan wajibi, ya zan farilla, rukuni daga cikin rukunan zamantakewa ta al'umma. Kuma har abada ba za mu zan maɗaukaka ba, masu daraja, masu fifiko, sai mun riƙe wannan aikin nan wa'azi muna yin sa fi sabilillah. Da shi ne za mu zan kamar da Allah ya ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة يأمرون كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
وتنهون
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allahu akbar. Tabaraka wa ta'ala cikin wannan sura Ali Imran aya ta 110 sai ce kun kasance ku ne mafita a cikin mutane wanda aka hitar domin mutane, mafifita a cikin mutane an kafi sheku domin mutane. In dai kun tsare umarni da aiki na gari, ta'murun bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, to sai ku zan kamar wajen wacce aya ta faɗa ƙarshen ta, wa ulaika humul muflihun. Walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ahlul kitabi, yahudu wa nasara, da sun imani kamar da kuka imani, da ya kasance ya hizma alheri gare su. Minhumul mu'minun, cikin su akwai ƴan tsiraru mu'minai irin su Warqatu dan Nawfal, irin su Bahirar Rahib, irin su Adi ibn Hatim, irin su Abdullahi ibn Salamin da ya yi shi guda biyu, Salman wa Hajir, irin su Mati ibn Hainur wanda aka yi malakabi da Ka'abul Ahbar, kusan malamai. Don haka ashe wannan al'umma ta zare ne, ta ɗaukaka ne, ta daraja ne saboda wannan wa'azi. Kada ku yadda lokaci ya kasance an ce wani azin ya kwanta, wuta ta mutu ga hannunku, bakin wuta mutu ga hannunku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisan da Imam al-Bukhari ya rawaito, Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn Mughira ibn Bardizbah al-Ju'fi al-Bukhari a cikin littafin sa sahihi ya karo hadisi daga wato Muhammad ibn Yusuf at-Tanisi, shi kuma daga Sufyan bin Maisara, Sufyan bin Maisara shi kuma daga Abi Hazim, shi kuma daga Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nasi lin nasi man ya'tuna bihim bisalasil bi anaqihim hatta yudkhiluhum fil islam. Mafi alherin mutane ga mutane wanda za su ishe su suna zaune suna bartaya, suna tsafi, suna aikata aikin jahiliya, ba su musulunci, sai mu sa sarƙa mu jawo su ga wayansu giriri sai kun shiga musuluncin ga. Don haka yadda ake wannan wa'azi a yi gaba a yi yamma, wani bai so har yanzu yana so, wani cin gidansa a yi wa'azi ya jiya yana ƙiyayya can da ya rai ƙiyayya. Wannan shine alheri ga mutane, kuma shine mafi alheri cikin mutane wanda ke maku irin wannan tsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila yau a cikin hadisin da Al-Hafiz Ahmad ibn Ali Al-Khurasani An-Nisa'i, Imam An-Nisa'i a cikin sunan nashi, da kuma ainihin Al-Hakim An-Nisaburi a cikin Mustadrakat nashi, sun karɓo hadisi daga Simakum na Harbin cewa akwai wata mata da kira Durratu binti Abi Lahabin. Abu Lahab ko biciya tai an ci ta cikin zuriya tai. Shi ainihin Utubata da Utaiba da Durra, an samu Utuba ya musulunta da shi da Durratu mace ce. Shi ko Utaiba bai musulunta ba, ya zai je wajen kasuwanci a ƙasar Sham, ga ayayin raƙuma ya zo zai wuce, sai ce kai manzo Allah ƙarƙashin ɗakin Ka'aba yana zane na yake hira ko da yaushe. Sai ce wadda ta ishe shi baki na wurin Muhammadu. Ya zo shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zazzage shi, ya zazzage shi da yake iyawa. Da ta sai manzo Allah ya ce Allah shi haɗa ka da wani kare cikin karnukan Allah. Don haka ya zo daji suka cin tafiya, suka kai dare yayi, suka tsaya za su yi rurubi, suka yi wani gebe, ga wani tsoho zanne yana ya gadin geben. Suka ce tsoho in jin karke te ba su biya wannan gebe naka. Ya ce to in sun ƙoshi suna zuwa su sha ruwa, amma in za ka kwanta hukumar wannan waje na ka kwanta don ni na sun saba da ni. Ba ta wasa sai ta can ƙoshi sai su sha ruwa. Sai ce to suka ce amma ga wani nan cikin mu ya zo ya Muhammadu mai magana, kuma Muhammadu baki ne dahi gare kada ta kama shi.
Suka ce to abin da za a yi, a saukar da kayan raƙuma guda, a yi ɗaki a kewaye, a yi kusurwa huɗu, a kawo itace manya aza sama, a kawo rububuwa aza sama, a shiga da shi a rufe shi. Tsohon zaki ya zo da daren shan ruwa, ko da ya zo ga mutane can kwanci cikin ruwa tare da tsohon, ba zai taba su ba, sai sun suna, sun suna, sun suna, sai ya je wajen, sai ya dunguje shahili buge wannan buhu, sai sun kawace, sai ya jawo kahuwar da Utaiba ya mai kaca-kaca. Wannan addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, amma shi ita Durra ta musulunta. Ta ce muna zanne a wurin da manzo Allah ya keɓance mana mai sallah mu mata a masallacinsa. Sai wani sahabi ya zo ya ce ya yi tsaye gaba manzo Allah, manzo Allah na huɗuba, ya Rasulullahi, ayyun nasa khairun? Ya manzo Allah, waɗanda mutane ne mafi zama alheri? Manzo Allah ya ce, wato aqra'uhum li kitabillah, wanda shi so yawan karatun Qur'ani, ya karanta, ya fahimta, ya aiwatar da ma'ana, ya natsu, ya sakata, ya fararrake. Wannan shine mafi ainihin alheri cikin mutane. Wa aqulu qawli hadha, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an, walhamdulillahi ala kulli halin, wa na'udhu billahi min halin nar. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kun san shafin yanzu yake zuwa. Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar gudanarwa ta jihar Sokoto, Ustaz Yusuf Kaura Mai Shafi, ya fara zazzage mana shafin. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Ismaila Gwadangwaji ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم؟ ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول، والله يعلم أعمالكم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan birni na Birnin Kebbi, a jihar Kebbi, a ƙasarmu Najeriya, inda muka rako shugabanmu, malaminmu, babanmu na addini a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna ƙara addu'a Allah ya ƙara wa malam nasara. Masu taimaka masa ɓangarori na aiki daban-daban, Malamai, gudanarwa, agaji, kwamitoci, sakatarori, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da addu'o'in alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Muna addu'a ga mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani, Fadilatu Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, tagammadahu Allah bi rahmati. Allah kai rahama kabarinsa. Magabata nesa da kusa da suka yi wa wannan addini aiki, Allah kai rahama kaburburansu. To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, bayan an yi wa'azi a garin Sokoto na buɗe masallaci a daular Uthmaniyya, kuma gashi lamba ta biyu, cikin ikon Allah sai ya bi tsari, daula ta biyu kenan. Wato dama daga Sokoto sai Kebbi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya tasirantar da wa'azozin da muka ji daga bakin malam da kuma sauran malamai baki ɗaya. Allah ya mana albarka. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wa'azinta ba na shafa ko kuma ba na macijin tsimma ba ne. Macijin tsimma wai ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, wanda za a ce babu wanda za a ce bai yi daidai ba, babu wanda za a ce ya kauce hanya. Wannan ƙungiya tana wa'azi akan tauhidi, domin shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko gaba ɗayan annabawa da shi, shine lamba ta farko da za a fara wa'azi a kai. Alhamdulillah, a Shehu Ismail Idris da kuma malam magajin malam kullum za su yi wa'azi sai sun taɓo maganan tauhidi, domin idan aka yi sallah, rukunan musuluncin nan guda biyar: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Idan aka zo aka yi sallah, aka yi zakka, aka yi hajji, aka yi azumi, amma babu tauhidi, to kaman zero ne guda huɗu. Zero guda huɗu, idan ba a sa lamba a farko ba, nawa kenan? Alaramma, in na baka zero huɗu, nawa na baka? To zero hudun nan in ba a sa masa lamba ba, bai da amfani. To haka nan sallah da azumi da zakka da hajji, su hudun nan wallahi ba su da amfani sai an sa lambar farko. Lambar farko na ita ce tauhidi. Saboda haka wa'azin ƙungiyar nan yana jaddada tauhidi. Don me? Don shine abin da Allah subhanahu wataala bai gafartawa matuƙar an jefar da tauhidi, an haɗa shi da wani. Allah taimake mu. Bayan wannan sai maganar ibada, sallah, azumi, zakka, hajji da sauran mu'amaloli, da kuma wato akhlaq da ɗabi'a, ɗabi'u kyawawa da ladubba na zamantakewar al'umma. Jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala da ya halicci Annabi Adam daga ƙasa daban-daban, iri daban-daban, minha at-tayyibu wal khabithu wa minha al-abyadu wal aswadu wa ma bayna zalika. Allah ya halicci Annabi Adamu da wannan ƙasa kashi kashi kashi, kala kala, akwai ɗayyibu, akwai khabithu. Saboda haka ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam ga muna duk ‘ya'yansa ne, amma akwai ɗayyibu, akwai khabithu. Saboda haka tun daga kan ‘ya'yansa na farko aka fara samun kisan kai. Duk wanda ya kisan kai a yau, babu shakka ɗan Annabi Adamu na farko yana da kamisho a ciki na kisan kan da duk wani mai kisan kai ya yi. Allah taimake mu. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu gaba ɗaya, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkanku daga Annabi Adamu kuke alayhi salatu wassalam. Annabi Adamu kuma daga ƙasa Allah halicce shi. Saboda haka la fadla li arabiyyin ala a'jami illa bi taqwallah.
Ba illa bi taqwallah. Ba a bambanci tsakanin Balarabe da Ba'ajame, wanda ba Balarabe ba gaba ɗaya shine Ba'ajame. Ba bambanci sai da tsoron Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wataala ya ce, ya ayyuhan nas. Idan aka ce ya ayyuhan nas, akwai wani mutum da ba zai amsa ba? Da baki da fari da abin da yake tsakani, da dogo da gajere, da mawadaci da fakiri, da sarki da talaka, da mai lafiya da marar lafiya, da mace da namiji, kowa in an ce ya ayyuhan nas zai amsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce, inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, daga Annabi Adam da Hawwa alaihi salatu wassalam. Waja'alnakum shu'uban, ko muka sanya ku yanki daban-daban daban-daban, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban, ba dan ku yaki ba, ba dan ku zauna ku ta tashi hankali tsakaninku ba, li ta'arafu, dan ku san juna. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wani ya nuna mana cewa Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah yana zuci, gaɓoɓi ta farko baki da harshe su yi furici idan an kudura a zuci, sannan gaɓoɓi su yi aiki, sannan kuma a yi aikin don Allah, sannan a yi aikin bisa bin sunar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nan ne Allah zai karɓi aikin. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah ya yi mu da baki iri ɗaya, haƙora iri ɗaya, yawansu ɗaya, da harshe da maƙoshi da ido da kunne da duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu da shi iri ɗaya. Idan aka ƙirƙiro magani, aka ce wannan magani an ƙirƙiro shi a England ko a America ko a Afirka ko a wata ƙasa, to wannan magani zai yi wa baƙi magani, zai yi wa fari magani, saboda dukkanmu abu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya bambanta mana harsunanmu, wani na magana wani baya ji, iya ji amma baya gane abin da ake faɗa. Wannan aya ce a wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ce, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, abin da ake cewa aya shine abin da zaka gani ka fahimta ka ƙara imani da Allah subhanahu wata'ala. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Wa min ayatihi, daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, khalqus samawati wal ard, halittar sammai bakwai da ƙasa ma bakwai. Waɗannan sammai guda bakwai ba wanda ya taɓa yin tashi sama ya ƙura sama ta ɗaya, balle ya je ta biyu, balle ta uku, balle ta huɗu, balle ta biyar, balle ta shida, balle ta bakwai. Haka ƙasa ba wanda ya taɓa tono ya tona ya tona ya ce yanzu kan ya wuce ƙasa ta ɗaya ya iso ƙasa ta biyu, babu. Khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sassabawar harsunanku da kuma sassabawar launin jikinku, wani fari wani baki, harshe kana magana wani baya ce, la'alla ana maganar da za a cutar da kai ma baka sa abin da ake faɗa ba. Aya ce da take nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai kowa mai komai, shine mahaliccin kowa da komai, shi ya cancanta a bauta masa shi kadai. Saboda haka ya jama'atul musulmi, mu nisanci kabilanci, mu nisanci kabilanci na me na harshe.
Mu nisanci ƙabilanci na me? Na wurin zama. Mu nisanci ƙabilanci na me? Na gurin aiki. Mu nisanci ƙabilanci na me? Na launin fata. Mu nisanci ƙabilanci na me? Na tsakanin gari da gari. Mu nisanci ƙabilanci na me? Na harkar sana'a, na harkar kasuwanci. Mutane suna ƙabilanci a wurare daban-daban daban. Saboda mutum ba irin sana'arka yake yi ba, sai ka nuna cewa shi ba ɗan uwanka ba ne. Saboda mutum ba harshenka yake yi ba, ka nuna cewa ba ɗan uwanka ba ne. Saboda mutum ba siyasar ku ɗaya ba, ka nuna cewa ba ɗan uwanka ba ne. Saboda mutum baya tare da kai a gari ɗaya ko jiha ɗaya ko harshe ɗaya, ka ɗauka cewa ba ɗan uwanka ba ne. Allah subhanahu wataala ya yi faɗa akan wannan. Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu ya taɓa cewa Bilal al-Habashi ibn Rabah cewa wato yabna sauda, ya ɗan baka, ya ɗan baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji, ya samu Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, sahabi jalil, ya ce innaka mru'un fika jahiliyatun, kai mutum ne akwai ɗabi'un jahiliya a jikinka. Ba wai yana nufin cewa ya zama mutumin jahiliya ba, ɗabi'un jahiliya sun shafe shi, bai manta ba har yanzu. Saboda haka Abu Zar al-Ghifari da aka faɗa masa haka, ya zo ya ce bari ya kwanta Bilal ya taka kundukukinsa da nuna cewa ya kaskanta kansa saboda ya yi laifi, ya nuna cewa ya tuba. Muna fata Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya, Allah ya haɗa kan duniyar nan akan gaskiya. Yadda malam yake mana jagoranci na wannan ƙungiya, Allah ya tabbatar mana da haɗin kai na gaskiya, inda za a bauta Allah shi kaɗai, a yi maganar tauhidi da kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala da bauta da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadisansa da asar na sahaba, ba kamar yadda 'yan tatsinan zamani, an yi tatsini a da gidadawa masu cewa wanda ya kwana da kwabo ya kafiri ne, wanda ya hau keke ya kafirta, wanda ya yi kaza ya kafirta. Wannan tatsine na jahiliya na da gidadawa. Yanzu tatsine yanzu ba sa faɗan wannan, amma abin da suke faɗa cewa shubuhat suke ƙoƙarin kawowa a cikin addini, kuma ba su ne farko ba. Idan mutum ya karanta tarihin masu kawo shubuhat a addini a cikin Alƙur'ani, zai ga tarihin waɗannan 'yan tatsine na zamani. Saboda haka hattara, ina matasa masu karatu, ina mahaddata Alƙur'ani, ina masu kajin hadda, hattara, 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 kar a yadda a biye ma masu tatsine a ce Ƙur'ani za a karanta banda hadisi banda fiƙi. Hattara, hattara, hattara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Hamza Adam Abdulhamid, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mashi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto, Ustaz Abubakar Usman Mabera, kuma wakili a kwamiti na mufti na 'yan agaji na ƙasa, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Sa'adu Dalam ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa, wanda ya ƙaddari rayuwarmu da kawowa wannan marece mai albarka na Asabar, wanda aka faɗi tarihinsa cikin watan Rabi'ul Awwal 6, hijira ta Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447, 30 ga watan Agusta 2025 miladiya, kamar yadda ake faɗa. Gashi Allah ta'ala da ikonsa da ƙaddarawa ya ƙaddari rayuwarmu da kawowa wannan lokacin, kuma jagoranmu, uba, malaminmu, a Sheikh Muhammadu Sani Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, ya jagoranto wannan ƙungiya mai albarka kamar yadda ya saba don gabatar da wa'azin musulunci a wannan nahiya tamu a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi, waton ainihin tarayyar Najeriya. Muna fatar, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa malam albarka a rayuwarsa, ya ƙara masa imani, ya sa ya gama lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu mahaifa waɗanda suka yi mana tarbiyya ta musulunci, suka ɗora muka karatun addini, Allah ya yi musu rahama. Allah ya ji ƙan magabatanmu, sahabbai, tabi'in, tabi'ut tabi'in da malaman sunna na kowace jiha da nahiyar duniya, musamman mujaddidi a Sheikh Uthman ibn Fodio da ƙane ne Malam Abdullahi Gwandu da ɗiyansu da almajirai da dukkanin waɗanda suka taimaka musu yaɗa addini. Allah ka yi musu rahama kuma ka ƙara ma gidajensu albarka da ɗaukakan musulunci. Allah ya ji ƙan a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, babban malami na musulunci a wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma, kai da duniyar musulmi. Allah ya ji kansa. Ya ji kan malamin malamanmu a Shehu Ismailu Idris Zakariya, mu'assisin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya ɗayyaba zuriyar malam, ya yi masa albarka a bayansa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan malaminmu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya sa ya huta. Shi ko malam muna ƙara jaddada addu'anmu zuwa gare shi, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa basira a cikin karantar da addini, ya taimaki mataimakan malam matakin ƙasa har ƙasa. Alhamdulillahi, mu ƙarin farin ciki muke cike da shi cewa Allah ya ƙara ɗaukaka wannan addini na musulunci a wannan lokacin da wannan nahiya tamu mai albarka, tsohuwar jihar Sokoto. An yi wa'azi na ƙasa da ƙasa a jihar Sokoto, kuma gashi an biyo da shi wannan daula ta musulunci, ko kuma a ce wannan nahiya. Waton an sani kamar yadda Sheikh Hamza ya ce, Malam Abdullahi ƙane ne ga mujaddidi Shehu Usman, kuma shi ya bashi wannan nahiya ya ce ya riƙa ta domin ɗaga addini. Allah ya yi musu rahama.
'Yan uwa musulmi, kowane fanni an yi muna wa'azi, abin da ya kamata kawai mu ƙara wa Allah godiya, mu tashi mu yi aiki da wa'azin nan. Amma kuma kamar yadda malam yake cewa, kowane fanni kuma a ja hankalin mutane su kula da haƙoƙokan da Allah ya ɗora musu. ‘Yan uwa musulmi, abokan zamanmu da Allah ya ba mu zama tare da su mata, akwai buƙatar mu kula da haƙƙinsu yadda ya cancanta riƙe haƙƙinsu. Haƙiƙanin gaskiya, saboda mu muna karantar da mata a makarantu, muna da sane da damuwar da uwaye mata suke ciki na irin riƙon tasku da walaƙanci da suke samu daga wasu maza. Jama'a, wajibi ne wa mutum ya riƙa matarsa da riƙon da Allah Ta'ala ya ɗora masa. Allah Ta'ala ya ce a riƙe mata da riƙo na kyautatawa. Kai hatta halin saki wa sai da Allah ya sa kyautatawa ciki. Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
To ni ba son nake in hwada gehen sakin ba. Abinda nake so in riƙa maganar da aka ce fa imsakun bi ma'rufin, riƙo da kyautatawa. Ka riƙe matarka, iyalinka, ka yi musu riƙo mai kyau, ka ba su abinci na halal, ka ba su sutura ta halal, ka kawo musu abin da duk yau wajaba. Don haka abubuwan da wasu maza ke yi na barin matansu kara zube da rashin riƙa su riƙon da ya kamata, to wannan fa laihi ne mai girma, tun da umarni ne na Allah. Don haka mu kula da wannan ɓangare. Haka kuma abin da muke yi a wannan ƙasa da wannan nahiya tamu ya fa saɓa. Ita mata abukiyar zama ce. To kai ka tahi ka cin rani, ka tahi wata 3, wata 6 babu labarinka. Kaga akwai cin haƙƙi cikin wannan, don haka ya kamata ka kula. In za ka yi tafiya wadda yake ta biɗar dukiya ce ko kuma biɗa, to ka yi ƙoƙari ka rage dogon zango, ka yi dawo gida cikin ɗan takaitaccen lokaci bayan abin da ka samo ka dawo da shi gida. Amma ka shantake, ka tahiyarka wai ka tahi biɗa, har biɗa ta biɗe ka, wannan bai dace ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aza muna haƙƙe wanda ya wajabtar da kulawa. A cikin Suratul Talaq, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi magana akan haƙoƙoƙan mata da kulawa da su. Menene Allah Ta'ala yake cewa a cikin harko-harkon Suratul Talaq? Askinuhunna.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن، وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Wannan addini namu na musulunci addini ne zaɓi daga Allah, ya zaɓe mu da zama musulmi, kuma ya ba mu dokoki da shari'a wadda idan mun bi ta za mu samu rahama Allah tun daga duniya, kuma mu yi zama na sa'ada mu huta, kuma a lahira mu ainihin shige gidan aljanna da rahama Allah. Allah ya taimake mu. Mata suna da haƙƙin a ba su wurin zama, suna da haƙƙin a ba su abinci, suna da haƙƙin a ba su sutura, kuma suna da haƙƙin zaunawa a ba su shawara kuma a ɗebe musu kewa.
Allah ta'ala ya ce askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da su. Ana maganan ma matan da an ka saka, balle wadda kana riƙe da ita da aure, wadda ma kan rabu da ita an ce kakka kore ta da gida. To ina ta ga ɗakin matarka yana ruwa ratatata, baka kula ba, ba ruwanka da gyara. To ya kamata mu kula da wannan. Askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum, na halin da Allah ya baku da samun ku, irin abin da Allah ya wadata ka. An san Allah ya raba arziki daban-daban, yadda ya ba wani ba haka ya ba wani ba. Ta amma kai kuma min wujudukum ɗin nan, Allah ya san samun ka, in kai ƙasa da haka nan Allah ya sani. Wala tudarruhunna, Allah ya ce kada ku matsar, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, don ku matsar da su matan nan, ka bi mata hanya ta matsuwa da kuntatawa. Allah ya hana wannan. Gaba wa in kunna ulati hamlin, Allah ya ce to kuma matan nan koda an rabu da su, in sun kasance ma'abuta ciki ne, mace tana da juna biyu, menene fa anfiquhunna hatta yad'ana hamlahunna.
Wa in kunna hatta yad'ana
Allah ya ɗora muku ciyar da su har su haihe cikunansu. To matar da ma kan rabu da ita, saki ya shiga tsakaninka da ita, amma tana da juna biyu, tana da ciki, to Allah ya ɗora maka kula da ita. To ina ta ga wadda ita ko sakinta baka yi ba, kana zaune da ita, kaga ba sai an faɗa ma ba, dole ka ciyar da ita. Wadda kan rabu da ita tana da juna biyu, Allah ya ce fa anfiquhunna, ku ciyar da su hatta ya da'ana hamlahunna, har su haihe cikin su. Fa in arda'ana lakum, to bayan haihuwa kuma ai akwai shayar da yaron nan da aka haifa. Allah ya ce idan suka ɗaukan muku nauyin shayar da shi, fa anfiquhunna fa'atuhunna ujurahunna. Allah ya ce ku ba su jingar shayarwa. Wannan mas'ala ce mai zurhi a wurin malamai, yadda suka tattauna yadda idan ta maki a biɗo wani, saboda shan nonon kilan yana zaman mata daɗewa ba ta samu miji ba, ita kuma tana son ta yi aure, sai ta ce to ga ɗanka, sai a je a nemi wani. To amma fa yan arda'ana lakum, idan suka shayan muku da wannan ɗan, kaga sai Allah ya jingina ma uba ɗan nashi ne, ya ce fa in arda'ana lakum fa atuhunna ujurahun, ku ba su ladar jingar shayar wannan. Wa tamiru bainakum bi ma'rufin, Allah ya ce ku tattauna tsakankaninku da alheri. Matarka da kasaka aka ce ka yi zama da ita ku yi mitin da alheri, to ina ta daga wadda baka saka ba kuna zaune, kai dai komi kai an mai gida, sai dai kayan ke kaza, ba shawara, komi naka kai ɗai. Haba malam, shari'a musulunci bata ɗauki wannan ba. Wa tamiruhunna bi ma'rufin fa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Idan aka samu cijewa ta riƙe sai kaza, ya ce shi ko bayyin kaza, to ai hanya Allah da yawa, sai a samu wata ta shayar da ita, ta shayar da wannan ɗan abiyata. To jama'a idan haka ne, to ina ta daga matarka ta aure. Don haka banda duka, shari'a bata yadda da mutum ya riƙa tsale matarsa da bulala ba, yana ta dukanta. Ya amidu ahadukum ila imra'atihi fayajliduha jaldal abdi fala'allahu yudaji'uha fi akhir yawmihi. Don haka a kula da wayannan, babu shakka iyaye mata suna da buƙatar a kula da haƙoƙinsu, ku kuma ku zamo masu ɗa'a. Manzo Allah ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'alaha wa hafizat farjaha dakhalat jannata rabbiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Sokoto kuma ɗan kwamiti na mufti na ƙasa na 'yan agaji, Ustaz Abubakar Usman Mabera, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi.
Kwamiti na wato yanar gizo, wato Internet Media Committee na ƙasa, suna da tattaunawa idan an kammala wa'azi a nan jikin mimbari, insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya kai mu. Kun san an ce sai gari ya waye, in Allah ya yarda za a ci gaba. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka sanya tasiri a wannan wa'azozi da aka yi, ka sanya masa albarka. Yadda muka zo lafiya, ka sa mu koma ga ahalinmu lafiya, muna waɗanda Allah ya wa gafara. Wannan jiha, Allah ka zaunar da ita lafiya, Allah ka ƙara mata albarka. Ƙasashenmu da jihohinmu, Allah ka zaunar mana da su lafiya, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka sa mu cika da imani. Bukatunmu na alkhairin duniya da na lahira, Allah ka biya mana. Malam da yake jagoranci mu, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa imani, Allah ka taimake shi, ka taimaki mataimakansa, Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yadda da shi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sai gobe in Allah ya yarda za mu ci gaba, insha Allah.